Wa yaltamisul khaira, shi alheri yake nema. Wato ana abin da nake so ku gane, mutane da dama, akwai mutanen da suna biɗar gaskiya, amma ta dalilin biɗar gaskiyar sai suka kauce hanya. Amma abin da yake nufi, yake rafin nufa shi ita ce alkhairi ne. Misali kaman soyayya Ahlul Bait, da dama za ka ga wasu sun shiga shi'anci ne saboda me? Soyayyan wa Ahlul Bait. An ce musu za a zo a so iyalan gidan manzo Allah. Dan farko abin da ake yi kawai shi a ce ku zo ku so iyalan gidan manzo Allah. Kaga wanda ya zo ya bi wannan hanya, manufan shi me? Alkhairi ne, ko ba haka ba? Amma da ya shiga ciki sai aka dura mishi gaba, in su Abubakar, in su Umar. Sai aka ce yanzu ma bayan soyayya Ahlul Baiti akwai wata haƙƙi da aka ƙwace ma Ahlul Baiti, ku zo mu yi faɗa mu kwato musu. Wannan abin fa ya riga ya faru ya wuce, amma wai ana faɗa, wai ku zo mu faɗa mu kwato ma Ahlul Baiti haƙƙin su. To suwa za ka kwato ma haƙƙi bayan sun rasu, sun koma zuwa ga Allah? Da wanda kake tunani ya ƙwace haƙƙin da wanda yake da haƙƙin duk ba su a duniya. To wata faɗa za ka yanzu? To da yawa sai suka shiga hanyar domin tunaninsu suna neman alkhairi, sai suka bata. To akwai wanda sun san cewa sharri ne, wannan malamin da ya ja su akan sharri yake, ba kan alkhairi yake ba, amma tare da haka sai suka ce tun da dai ga manufarsa, to duk da bata ce za mu bi shi. To ba za a bi shi akan wannan batun da ya bace, ko da kuwa ba da gangar ya bace ba, manufarsa yana neman gaskiya ne ya bace, to bai zama dalili da za a bi sa. Akwai mutanen da dama sun san malamansu akan bata suke, sun sani, sun yi amanna cewa akan bata suke, amma suna ganin gazawa ne a ce sun kware malaman baya, gazawa ne a ce sun da daga rakiyar malaman. Jama'a, fahimci abin da kyau. Wannan ita ce matsalar da yake samun mutane a yau. To amma suna wata hasabunahu hayyinan wa huwa inda Allah mai azim. Suna ganin shi kamar da sauƙi, amma yana da girma a wajen Allah. Domin duk wanda ka bi shi kuma ka mutu akan wannan tafarki, to duk masaukin ku ɗaya. Kuma babu wata ragawa da Allah zai yi ma dukkan wanda ya bi wannan fitar tafarki ya mutu akai. Shi yasa tun wuri idan ka fahimci mutum ba akan gaskiya yake ba, dalilai sun bayyana maka ba ɗaya ba, ba biyu ba, kan ƙarya yake, kuma wasu isharori sun tabbatar maka da haka, to sai ka dawo daga wannan tafiyar ka nemi hanyar gaskiya. Kuma daga cikin hikima ta Ubangiji ko, duk mutumin da zuciya da yake neman gaskiya, Allah baya barin sa ya mutu akan ƙarya. Ita ce ka'idar. Inda zuciya ɗaya kake neman wa gaskiya, ka sa a ranka cewa gaskiya kake so Allah ya nuna maka, billahi azim Allah ba zai kashe ka ba sai ya nuna maka gaskiya, kuma za ka mutu akan gaskiya. Amma tunda ka ba abin da san rai ne, a saboda dariƙa kaza ne, ko kuma saboda ƙungiya kaza ne, ni dai kawai ni kaza ne, ko don wani siyasar da ke ciki, ko don wani abin duniyar da ake samu a ciki, zai wahala ko ka gane gaskiya tunda da san rai ka bi ta. Allah a kanta zai kashe ka akan ƙarya, ya tashe ka akan ƙarya, ka je jahannama. Amma idan mutum ya nemi gaskiyar kuma da gaske Allah ya nufa, wallahi billahi alazim ba zai mutu akan.